Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Sorry, sir.
Sorry for what? Kar ki ƙara ce min sorry. Dole mana ki riƙa ce min sorry, sorry, sorry. Ji uban tuwon da kike ba mamaki. Kin malmala uwar malmala kina ta zubawa ga naman kaji. Ha. Yanzu ni abin da yake ba mamaki, wai mace ce take zuba uwar wannan lomar. Ni abin kunya ma a ce wai ni ne wai da na zo nake son ki. Ai ba sa kake zuba uwar loma ba.
Sa gashi yanzu ka sani.
Yi min shiru. Wai a haka kike cewa kuma in baki albashi. Kin zo kin ɗauko mandareren tuwo kin ajiye, ga kaza mai nauyi, ga cinya, ga ƙirji, ga haƙarƙari. Ban san tsokokin da kika tattauna ba kafin na fito. A gidana, a kuɗina, amma aka kike ganin kamar ma ba a yi miki ma adalci ba, duk da ɓarnakokin da kika min a baya. Yau ai gashi kin gani, kin je neman aiki, nawa aka ce za a riƙa baki albashi a wata? 7,000. To a wannan ƙasar, a tsadar rayuwar nan, yanzu wannan abin da kika haɗa wannan plate ɗin bai kusa albashinki ba. Eh? Albashinki na wata guda, gashi kin zauna a lokaci guda kina shirin ki bashi mamaki. Ke ba ki cin abincin nan ba?
Sorry, sir.
Ina magana kina ta zabga uwar loma?
Ba abin da nake ci.
Ban gane ba ciki ba. Ga baki kin cika shi kum, kin kasa buɗewa?
Sa, haƙorin ne yake min ciwo.
Ni mamakin da nake ma, wai ni ya aka yi ma wai wannan naje na kai kaina nace ina so. Ji baki ba, ji abin da kike yi. Kin ji bala'in kunya.
Sorry, sir.
Ba ki ƙara ce ba za ki daina ce min sorry ba. Dan Allah duba ki ga. Ji abin da kike. Ki zo ki ci wannan, dan Allah ki kwanta, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, amma a haka har gani kike ma ki wata wannan ce. Kin banza aikin wofi.
Sorry, sir.
Dan Allah ji. Wai mace ce take cin wannan abincin. Sorry.
Hai, wannan wani irin masifa ne. Kullum ai ta maka gori akan abu. Wallahi ba zai iya ba. Wallahi sai na ci. Ina abin da gorin ka zai yi.
Nike tsaki.
A Sani na isan maka tsaki? Wallahi wata waƙa ce ake cewa a cikin tauri.
A waƙa?
Eh.
Wace ne iska waƙa ce wannan?
Haka yake cewa a waƙarsa.
A waƙa? Wannan iskan waƙi ne wannan?
Wallahi Sani ma ban san shi ba.
Waƙi. Kai, haka zan kwanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakata da Allah. Me haka?
Sa abinci ne na kawo maka.
Abinci? Saki ne?
Sana gaba abin da ka ci.
Kamar ya banci me ruwanki da wai ki tsaya ban ma hana ki shigo min ɗaki ba ne kai tsaye? Ban hana ki ba? Kuma sai ki tashi ki zo ki ɗauko min tuwo? Kina nufin nan tuwo ne kenan da miya? Kika ɗauko kika kawo min? Irin wanda kika ci kika ɗauko kika kawo min saki ne? Idan ke kin dawo a yunwace saboda tsabar ci ni kuma ni ma an gaya miki haka nake?
A'a, na ga dare ne. Sa ka san yunwan dare ba ta da daɗi. Wallahi yunwa ba ta da hankali. Ni na ci na ƙoshi har mulmule biyu na ci. Bai kamata a ce ka yi da kuɗinka baka ci ka ƙoshi ba sai ni.
Ɗauki abincin nan ki fita da shi. Ki fita da shi na ce da ki bana so.
Ka yi haƙuri ka ci.
Ba zan ci ba. Kin ga dakata. Aje. Aje. Ba ina nufin ki zauna ba. Abincin da ce ki ajiye saboda na fahimci wani abu. So kike wato kenan in ba ki dama ki je ki ƙara ci ko? To sha nan.
Wallahi sa ba zan ƙara ba, na riga na ƙoshi mulmule biyu na ci. Ɗauka zan yi in ba almajirai.
Fita, bar shi a nan gurin ni zan san yadda zan yi da shi. Bashi kinga, bashi. Je ki kawai. Na san me yake nufi gwara in zubar da shi a nan. Ai kuɗi na ne dai ko?
Haba yallaɓai, wannan ba halinka ba ne, wannan ai albazaranci ne kuma ba kyau.
Ki dai bar shi. Ki bar shi. Ba zan yadda ki fita da shi ba. Je ki. Fita. Sai da safe. Na gode maka da ka cece ni. Wai Allah. Alhamdulillah masha Allah. Haka aka yi? Alhamdulillah. Ayo. Ai. A'a, to yayi. Masha Allah. To da na shiga masifa.
Sai yarinya sai ƙarya, amma kin iya girki. Haka kurum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana sa?
Lafiya lau.
Yi wasa dama cewa ne na shiga zan wanke kwanukan nan sai na ga kuma babu tuwo. Na ce to Allah sa ba a makwarari ka zuba ko toilet ba saboda zai iya toshe wajen mafitar ruwa.
Ban gane a makwarari ba, a'a mazirari na saka. Wace irin tambaya ce wannan? Kawai da sanyin safiya ki zo ki riƙa min wani tambayar to? Me yake nufi?
A'a, na ga an cinye ne shi ne ce to ko an samu almajiri ne.
Eh? Ke? Ba na son shirme. Kina ne ki gaya min wani me haɗi da wani tuwo ne? Eh?
Sorry sir. Na ce yau ma tuwon za a sake.
Kai ma dai na rasa me yake damun ka. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya.
Ni kaina ɗin ai na rasa me yake damuna. Ban san me ba.
Ai laifinka ne. Tuntuni na faɗa ma ga maganin matsala a hannunka amma ka kasa.
Me maganin matsalar kai a tunaninka?
Yanzu da tuntuni ka sallame ta za a zo a yi ta wannan dambarwa ana abu abu ɗaya.
Eh, amma ni abin da nake so gane da aure da mutuwa da arziki duka komai dai da ka sani dai yana da lokacinsa. Kawai Allah ne ya kaddara za ta daɗe a cikin gidan har ta kai yanzu. So kawai ko wani dalilai da suka sa kawai kaga har ta kai wannan lokacin lokaci tafiya za ta yi. Ni babba abin da ya fi ɓata min rai irin raina nin da ta yi yarinyar nan kaga yau gaba ɗaya ta matsa min wai yarinyar nan ta gane na ci tuwon nan.
Khalid kenan. Ai dole ne ta raina ka.
Ta yaya?
Saboda ka taɓa cewa kana son ta.
Ya aka yi ta gane na san ta?
Haba, Khalid, da bakinka ba kai ka fara furta mata. Ai bari ka ji, duk mutumin da ka furta wa kana son sa, ko da ka dawo ka ce ba ka son sa, ya san wani dalili ne amma ya san akwai wannan sa.
Na ji an yi wannan amma yanzu kaga irin wulaƙanci da nake mata a cikin gidan ai da za ka ga abin da nake mata ita da kanta ba ta kaddara a ranta cewa wai ina son ta kwata kwata.
Kai kamar baka san mace ba. Ko da wasa fa in dai ka taɓa furta wa mace kalmar so, duk abin da za ka faɗa ta san wani dalili ne amma sannan yana nan.
Shikenan zan baka mamaki bari ka koma gida na sa abin da zan.
Me za ka yi?
Akwai abin da zan mata yau.
Kamar gaske.
Kamar ya?
Ni Hausa kusan cewa su hana ganin laifi.
Bari da ya gani.
Ina saurari.
Sai ka ji ni.
Dama ina jiran ka ne in tambaye ka me za a dafa.
Ke ba maganar me za a dafa ba ce. Dama ina son tambaye ki. Yaushe mahaifiyarki za ta dawo? Ta karɓe ki a aiki, ki kuma ki koma gida.
Ka san ba ta jin daɗi.
Na san ba ta da lafiya.
Amma zuwa yanzu ai ta ce ta ji sauƙi. Kuma na tabbata ai kina waya da su.
Mun yi waya da ita, amma jikin da sauƙi alhamdulillah.
To ina ganin tunda ta ji sauƙi, gwara ta dawo gaskiya a lallaɓa haka, ta zo ta karɓi aikinta, gwara ke ki koma. Zaman ki a nan gidan ba zai yi ba. Ki koma ita ta dawo, saboda ni ma ina expecting baƙi, ina sa rai babanmu za su zo tare da ummana, za su kawo ziyara nan. Kuma gaskiya suna enjoying abincinta, suna jin daɗinsa gaskiya. Ina ganin gwara ta zo.
Sa ka taɓa jin ɗanɗanon nawa ne?
Ba za ki haɗa girkin tsohuwa da na yarinya ba. Dole za ta fi ki zaƙin hannu da abin da ya kamata da sanin abubuwa na gargajiya. Ni kuma iyayena suna da buƙatar abincin wanda yake na gargajiya irin na da, ba wai irin naki ba.
Sa, na ga tuwon jiya ya yi daɗi. Kuma na ga duka ka cinye.
Ban gane ke, ba na son iskanci. Ya kike magana tu, kar fa ki ƙare magana tuwon nan. Sai na ci zan san daɗin sa? Kina nufin wai ke har yanzu kina na kan bakanki ni na ci tuwon nan ne? Eh? Kar ki ƙare magana na ci tuwo fa.
Sorry sir.
Ki gaya mata ta dawo ke ki tafi.
Sorry sir.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Yarinya za ta fasa mun buta. A matsala kenan. Shi za ka ce da wasa da yaro gwanda kwana da yunwa. Ya kai? A ga nan fitowa. Bari mu fito kawai. Bari su.
Sannu da fitowa.
Yau.
Dama kai nake jira in ji me za a dafa, har yanzu baka yi magana ba.
Kina ta ƙoƙarin sai kin yi min kirki. Ni kuma kallon da nake miki daban. Karima. Me yasa kika damu dole sai kin ma abinci na ci?
Asa, kamata yayi ne ka samu ka ci abinci.
Kar ki damu. Idan na fita zan sai abinci in ci.
Gaskiya bai dace a ce kaman kai ba da rufin asirinka kuma gidanka a ce kana fita waje kana cin abinci kuma ina cikin gida. Ka faɗa min ko menene, insha Allah in zan shiga kicin in je in dafa.
To ai kina ta magana girki girki ne, ni har yanzu ban yarda cewa ma kin yi girkin ma da zai iya ci ma mutum ya gamsu da shi ba.
Sa na ga tuwon jiyan nan, na ga ka cinye shi.
Ke? Wai ke? Wai ke me yake damun ki ne? Me yasa kika matsa akan maganar na ci tuwon nan ne? Wai how are you sure that ni ne mutumin da na ci tuwon nan? Me yasa kike haka ne?
Sorry sir. Sorry sir. Yanzu dai to me za a yi?
Ki dafa min shayi da ruwan sanyi.
Sa, shayi da ruwan sanyi kuma.
Ba kin ci kin yi girki ba? To shi nake buƙata.
To ai na ga mahaɗinsu ba ɗaya ba.
Wannan kuma it's up to you.
Sorry sir.
Sai ke girki ba kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya lau. Karima, sai yanzu kika dawo?
Na isa aiki ne yayi dare.
Na san ba za a rasa abin da yake damun ki ba, musamman la'akari da irin abubuwan da nake miki. Amma kin san me ya faru har hakan take faruwa. Amma duk da haka ba zan gaza baki haƙuri ba a matsayin ki na mutum. Sa'a da Allah ya karrama shi. Amma gaskiyar magana abubuwan da duk suka faru ke kika jawo. So ni ma wani sa'in na miki wani abun ina jin cewa kamar ban kyauta ba. Amma dai na kasa iya sabawa da in tarere ki kuma ya zamanto ba tare da na yi miki abubuwan da nake miki ba. So ki dai haƙuri kawai, amma dai a kiyaye.
Sha matsalar da ta shafe ni ba ta shafe ka ba.
Ban gane ba.
To ina so in faɗa maka damuwar da nake ciki amma ina tsoro.
Ki gaya min mana ko ma menene? You are free. Gaya min, gaya min ji. Ya haka? Wai me yasa yarinyar nan za ta je ta yi ciki?
To kai me yasa za ka damu? Me naka a ciki?
Salisu, ya kake magana me na damu? Ta ya ba zan damu ba? Ya yarinya a cikin gidana wannan mummunan al'amari ya faru da ita kuma ka ce in samu nutsuwa. Ya ba zan damu ba?
To na ji ta yi ciki, In ta yi ciki, kai me naka a ciki, don me za ka damu kanka?
Yarinya a gidana ta je ta yi wannan abun kuma in samu nutsuwa?
Ai, in ba ka manta ba tun a baya na faɗa maka ka sallame ta.
Ban ga dalilin da zai sa ka riƙa gaya min wannan maganganun ba. Wai yanzu ya za a yi na iya sallamar Karima ta bar gidana kuma hankalina ya kwanta? Idan a baya na sallame ta hankalina a kwance, ta yanzu ya za a yi a yanzu a wannan halin da ake ciki a ce ma ta bar gidana wani kuma halin zan ƙara saka kaina a ciki? Ya ba zan shiga damuwa da tashin hankali ba.
Anya ko babu wata a ƙasa. Khalid, da Allah ka faɗa min tsakani da Allah. Anya har yanzu kuwa ba ka san yarinyar nan?
Ni na kasa ganewa. Na yi na tsani yarinyar nan, na kasa tsanarta. Na kasa fahimtar wai har yanzu ina son ta ne ko kuma ne ke faruwa da ni. Ni abin nan gaba ɗaya na rasa yadda zan yi. Tunda abin nan ya faru gaba ɗaya ban san ma ni wani irin rayuwa nake ba. Ya zan samu kwanciyar hankali a ce Karima da nake sa rai cewa ta gyaru, abubuwan duk da nake tunaninta da su a baya ina ganin ma kamar su ne gagarumai, ni yanzu da iya su iya laifukanta na baya na ƙarairayi ne ma abin zai zo da sauƙi, amma a ce wannan abin ya bayyana da ita, ya zan yi da rayuwata kenan? Ya zan yi dan Allah da Annabi? Ta ya zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali?
Ina ganin shawara mafi kyau ka sami yarinyar nan ka lallaɓa ta, idan ma zuwa za a yi a samu a san yadda za a yi a kawar da cikin nan, a kawar da shi cikin rufin asiri ba tare da kowa ya sani ba. Ka zo ku daidaita a yi abin nan. Ina ganin kawai shi ne mafita.
Shikenan, bari in je bari. Kin kyauta kenan. Kin kyauta kenan Karima.
Sa mene?
Kamar ya me kika yi? Yanzu don wulaƙanci kina cikin gidan nan ki rasa abin da zaki sai ki je ki ɗauko magana? Kin ɓata wayanki. Duk irin abubuwan da kika riƙa yi a baya duk ba su ishe ki ba sai kin ɗauko wannan gagarumin aikin. Wannan cutar da kai ne. Kin ɓarar da mutuncinki. Fi sabilillahi. Yanzu me kike nema da zai sa ki je ki aikata wannan mummunan aikin?
Isa, ni zan faɗa ma ka yarda da ni.
Kamar ya? Haba, Karima.
Ni ba ciki ba ne da ni.
Banda ba zan iya dukan mace ba da sai na kwaɗa miki mari. Me kike so ki gaya min? Ni fa abokina likita ne. Sannan na yi browsing na ba wani abu da yake saka mace ta dinga amai in ba ciki ba. Me yasa za ki haka?
Za ka yarda da ni.
A kan me zan yarda da ke? Ki dinga amai? Ke? Subhanallah. Ka ta mace
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sanyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 080.
96822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha, ake yabawa, ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta ya dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi low sperm, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala, ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea,
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Cote d'Ivoire.
Abuja. Ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka Garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.